Ina masu buƙatar kallon shirin fim ɗin Labarina? Sai ku gyara zama domin jin sharhi a kan shirin fim ɗin Labarina, wanda fitaccen daraktan nan Malam Aminu Saira yake kawo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a tashar Arewa 24, wanda ake haskawa da misalin ƙarfe 8 a YouTube channel ɗinsa mai suna Saira Movies da ke kan wato YouTube ɗinsa. Hakika shirin fim ɗin Labarina yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finai a nahiyarmu, domin kuwa shirin fim ɗin Labarina babu shiri mai dogon zango sama da shi. Wanda a yanzu shirin fim ɗin Labarina wanda aka koma ba asalin wancan ba, wato shirin fim ɗin ya cika shekara ɗaya cif da juya muku shirin fim ɗin Labarina wanda kuke matuƙar nishaɗantuwa da shi. Mai sauraro, ya kake jin shirin fim ɗin Labarina a ɗauke wannan sabon a dawo da tsoho? Shin kana ɗaya daga cikin masu ra'ayin hakan har yanzu? Ko kuma kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke so a kammala wannan kafin a dawo wancan? A sa mana a comment section. Tabbas shirin fim ɗin Labarina ya yi matuƙar nishaɗantarwa da ilmantarwa, kuma yana matuƙar wa'azantarwa fiye da yadda kowa yake tunani a halin yanzu. Domin kuwa shirin fim ɗin Labarina shiri ne da yake matuƙar ƙayatar da dukkanin wasu ilahirin masu kallon shirin fim ɗin na Labarina. Wanda a yanzu za mu ce shirin fim ɗin ya zama shiri mai matuƙar nishaɗantarwa, ko kuma ce shiri mai matuƙar dogon zango. Shiri ne da ya haɗa manya-manyan gwarazan jarumai a masana'antar Kannywood. Kuma yana ɗaya daga cikin shirin da dukkanin wani jarumi da ya shiga shirin yana matuƙar haska jarumi, musamman ma yanayin acting ɗin da aka ba jarumin. Hakika masu kallon shirin fim ɗin Labarina sun ƙagu da jin yadda shirin fim ɗin zai kaya, ta yadda za su ga shirin cewa Jamila da gaske ta yi nadama ko kuwa a'a. Amma kuma ga dukkan yanayin maganganun da take faɗa, inda take faɗa tsohon mijinta wato Malam Lawan yanayin abin da Nadiya ka iya aikatawa duk da tana cikin gidan yari. Shin tabbas Nadiya za ta iya aikatawa, musamman za ta iya kashe wato Faruk da kuma Lawan ɗin? Tsohon mijinta dai Lawan ta yafe masa kuma ta nuna masa alamun cewa ita ta yi nadama. Kuma ta tabbatarwa da a gaya wa MD Mai Nasara cewa ta yi nadama ita wato matarsa kenan Jamila. Amma Nadiya tana nan tana shirye-shiryen ɗaukar fansa kamar yadda muke sanar da kai. Domin kuwa Nadiya ta tabbatar da cewa sai ta ɗau fansar abin da aka aikata mata a shirin fim ɗin na Labarina. Duk da dai wasu da dama sun manta shirin fim ɗin na Labarina kafin a tafi hutu wancan karan, akwai mutanen da aka hasko a mota da aka hasko su kuma ba a ƙara hasko su ba. Inda yake ambata cewa a yi gaggawar fito da Nadiya daga gidan yari. Shin wannan wane ne? Me ka iya aikatawa? Kuma daga ina yake? Wane ne matsayinsa a cikin shirin fim ɗin na Labarina? Tun haskowa ɗaya Malam Aminu Saira bai ƙara hasko wannan mutumi a cikin shirin fim ɗin na Labarina ba. Amma kuma sai dai mutane da dama suna tunanin cewa abin zai zo da matuƙar rikitarwa duk lokacin da aka dawo hasko wannan mutumi a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Kowa da kowa yana nan yana dako yana jiran shi hasko shi a cikin shirin fim ɗin dai. Mai sauraro, kar ka manta, kar ka sha'afa, kana tashar mu ta wato a gidan Nura TV. Idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka na farko, ka daure ka danna alamar nan ta subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga masu buƙatar tambaya ko kuma wani abu, mu haɗu a comment section domin sanar da ku abin da ba ku iya sani ba ko kuma abin da kuke son sani a cikin wannan tasha tamu. Domin ƙara ƙayatar da ku da abubuwan sharhi daban-daban, mun gode da ziyartar tashar mu da kuka yi mai albarka ta